Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To ‘yan uwa waɗanda suke ta kiraye-kiraye akan nahisin aure. Menene nahisin aure? Ma'ana aure mara kyau. Aure wanda aka yi shi bayan kuma auren ana ta samun matsaloli na jarabce-jarabce na rayuwa, na karayar arziki, da rashin buɗi, wadda za ka ga da mutum kafin ya yi aure yana da buɗin shi, yana da wadatuwarsa, yana da rufin asirinsa, yana da dukiyoyinsa, yana da ɗaukakarsa, yana da darajarsa, yana da arzikinsa. To bayan kuma tun da ya yi wani aure, ma'ana ko ya auri wata bahaushiya ko yare ko ƙabila ko bafulatana, tun daga nan kuma dukiyarsa ta lalace, al'amuransa ya lalace, komai nasa ya watse ya lalace. Daga nan ya zamana dukiyarsa can gona ta lalace, nan mota ta faɗi, can shago ya rushe, ko an tura kuɗi a can an hana kaya. To in mutum yana ɗaya daga cikin wanda ya samu irin waɗannan matsalolin na aure, ko auren ɗaya, ko auren gidan uku, ko auren gidan huɗu, ko auren gidan shida, ko auren gidan tara, waɗannan su ake kira da nahisan aure, wadda da wuya mutum ya yi su gaskiya bai samu karayar arziki ba, ko bai samu tsanani a cikin al'amuran auren shi ba, ko bai samu tsanani a rayuwar shi da asara da yawan bashika da lalacewar dukiya da jarabce-jarabce dai iri-iri wadda ba a rasawa yana faruwa lallai bayan irin waɗannan aure. To insha Allahu idan mutum ya fuskanci ɗaya daga cikin irin waɗannan damuwa, to bi iznillahi ta'ala ga hanyar da za a bi insha Allahu a warware wannan damuwa, kuma insha Allahu a samu sutura da rufin asiri. Ga waɗanda za su yi bugu ne, za ka haɗa sunanka da sunan ita wacce ka aura. In ka ɗau ɗaya za ka haɗa da tara zai ba da 10, ka ɗau biyu ka haɗa da takwas zai ba da 10, ka ɗau huɗu bayan ka gama bugun ka haɗa da shida zai ba da 10, ka ɗau biyar ka haɗa da biyar zai ba da 10. To daga nan insha Allahu sai a sa sunanka, sunan mahaifi, sunan mahaifiya, sai sunan matar da ka aura, sunan garin da kake zaune. Za a buga shi ne ko akan madara ko a buga a ƙasa bayan an yi bugun. To insha Allahu da zarar an gama wannan bugun a inda garin da kake zaunen nan, to abubuwan da ya kamata kai ka nema wadda ka samu jarabta akan wannan auren, to ka san dai abin baya wuce buɗi. Da farko za ka sa almalu kuɗi, domin tabbas in dai kai nahisin aure ko me ka mallaka sai dukiyar ta ƙare. Za ka sa annasu jama'a, lallai dole in kai aure ɗaya daga cikin waɗannan lambobin mutanen ka sai sun watse sun tafi sun barka. Za ka sa a addaru, yana da wahala sai ka samu karaya, ƙila sai ka fita daga gidanka ka koma haya in kana gidanka. Za ka sa a sayyara, in kana da motoci na haya duka sai sun ƙare komai yawansu. Za ka sa Alhaji wal umarata, zai zama in ka taɓa zuwa ko baka taɓa zuwa ba da wuya ka ƙara komawa, domin duk abin da ake kira da dukiya ko tattalin arziki na dukiya sai ya ƙare matuƙar aka yi nahisin aure. Kuma na sani ƴan uwa da dama kun ga wannan abu, kuma wannan abu ba wai faɗin mu ba ne ko wani abu, yana daga cikin isharar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan idan ka yi aure ka ji tsanani ka ƙara, in ka kuma jin wani tsananin ka ƙara, in ka kuma jin wani tsananin ka ƙara, ma'ana ka ji ba daɗi ka ƙara aure, ka ƙara aure. To ma'ana a nan tabbas akwai matar da za ta iya zama abokiyar arziki a gare ka, akwai kuma wacce za ta iya zama abokiyar jarabta a gare ka, wadda zai zama na ka ga duk abin da aka taɓa ya lalace, duk abin da aka mallaka ya ƙare. To abin da yasa ba za a baka dama ka je kai bincike ba, musulunci ya yi inkarin bincike da duba da tsafuka irin na mushrikan baya. Don haka idan aka ce ka je ka bincika, to ka ga maganar musulunci ta ci karo. To shi yasa sai aka ce ka ƙara auren kawai ake maka ishara. To don haka duk wanda ya aure, ya auri mace ya ga babu buɗi, abubuwan shi sun lalace, abubuwansa sun wargaje sun lalace, ko da fara neman budurwa kaga abubuwa wace-wace, kuma bayan aurenta abu duk ya zo ya kwaɓe. Na san Allah da duk da daman jama'a ana ta yawan kawo mana ƙorafe-ƙorafe da tambayoyi akan irin wannan auren. To insha Allahu ga takarda akan nahisin aure.
Ko namba 1 ko namba 3 ko namba 4 ko namba 6 ko namba 9. In ka cire waɗannan, ko ma wane irin aure ne yana da kyau a yi shi, sai dai ƙila ya zama rabuwa ko ya zama wannan. Ga nahisan aure da naci, kaga an ƙi rabuwa da mace kuma ana son ta matuƙa. 'Yan uwanka su ta baka shawara, kaga kai baka ɗauka wannan shawaran, ba ma ita ne a kanka ba. To insha Allahu idan mutum zai amfani da wannan, ana samun turaren Jami'u ko a samu turaren Alƙali 10, ko a samu turaren Miziyan. In ba a samu turaren Miziyan ba, za a iya samun Binta Habasha ko wani nau'i na turare mai ƙamshi. Mutum bayan ya yi wannan bugun a kan madara, in an yi an gama, zuwa ake a samu nono a zuba a dama, a ce Allah ka warware al'amuran wane, a ebi wata kuma a je a zuba gidan tururuwa, a ebi wani a je a zuba a ruwa mai tafiya. To idan aure namba 1 ne, insha Allahu ana yin wuridin ya Allahu 4456. Bayan an gama wannan wuri, ana yin shi a dadal yau. Ana yin idan kuma aure namba 3 ne, ana yin lazumin ya Jami'u 12,196 kullum har kwana 11. Idan aure namba 4 ne, ana yin wuridin ya Allahu ya Jami'u 32,400, a maimaita sau huɗu. Idan aure namba 6 ne, ana yin wuridin ya Ƙaharu Fataha Taliya, ma'ana 134,848. Ana yin shi tsawon kwana 1 ne ko kwana 2 ne dai, haka ake kasafta. Wanda ya san auren shi namba 6 ne. Ga wanda ya san aurensa namba 9 ne, ana yin wuridin ya Jami'u ya Wahabu 16,384 kwana 6. To wannan dai shine abubuwan da ake ga waɗanda suke waɗannan tambayoyin. To insha Allahu ga sirri ko magani ko waraka ya fito insha Allahu daga Jami'ul Asrar, wato maji daɗin rauhanai Zaria. Don neman ƙarin bayani za a yi kiran mu a 08130010609 ko a kira a 080 34 31 21 38. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Kuma dan Allah ga waɗanda ba su iya bugu ba, mu taimaki ƴan uwanmu mu yi musu, domin al'umma da dama suna cikin irin waɗannan damuwoyi. Shi fa wannan aure ba wai sai aure na aure na kahu ba, ko da irin tafiya neman kuɗi zuwa wani gari, kaga tun da ka bar gari kaza ka koma gari kaza al'amuranka sun watse. Ko mutum ya ɗauki ƙafa ya tafi Saudiya, kaga da yana samun kuɗi, amma tun da ya fara mu'amala da wani kuma ga yadda abin ya zama. Ko ya zamana kana kasuwa a gari kaza, amma tun da ka buɗe sabon shago a guri kaza, to kuma tun daga nan ko ka kona cosmetics ka koma harkar provision, tun da kai provision ɗin nan kuma abubuwan ka duk suka watse. A wasu lokuta da dama muna zargin ƴan uwanmu ko an mana jifa ne ko an mana kaza ne. Gaskiya wani lokaci gaskiya auren ne ko kasuwar ce take zama nahisiya gare ka. Mu dinga yin bincike a ɓarayin aure, kuma mu dinga kyautatawa malamai da sadaka in sun mana bincike, domin bincike shine gishirin rayuwa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a. Kuma waɗannan masu tambayoyi, insha Allahu ga amsoshin abubuwan da kuka kawo. Insha Allahu mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria, mai dubin asararu. Za a iya kira a 080 34 31 21 38.